شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. يا أيها تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، ‘yan uwa musulmi masu tare da mu daga ko'ina a wannan rana ta 1 ga watan Ramadan na hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1441, wadda ta yi daidai da ranar 24 ga watan 4 shekara ta 2020 ta miladiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ita ce ranar tafsirinmu na farko na azumin wannan shekara ta 1441. Kamar yadda muka saba, muna yin tafsiri a cikin watan Ramadan, illa cewar a wannan shekara muna yin wannan tafsiri a cikin hali wato mawuyaci, hali wanda yake a al'umma wato kusan ba a shiga irinsa ba a cikin iyakar tarihi da muka sani. Shine yanayin annoba da duniya ta samu kanta a ciki, wanda mu kuma musulmi muka samu nasibinmu na wannan wato jarabawa mai tsananin gaske, domin babu abin da ya isa ya zamanto mana ibtila'i. Ban ya zo babu jam'i, babu sallah cikin jama'a a masallatai, babu sallar juma'a, babu taruwa domin tarawih, babu taruwa domin tafsirin Alkur'ani. Hakika wannan ibtila'i ne, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kowane abu na Allah jalla wa'ala yana da hikimarsa. Muna fata kuma muna ƙauna ga Allah jalla wa'ala cewar ibtila'in da muka fuskanta da ya same mu na wannan kasawa da gajiyawa tamu ta mu yi Ramadan yadda wato tarihin addinin musulunci ya nuna mana cikin tsawon tarihi, muna ƙauna Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu lada kamar yadda na sauran Ramadan ɗin da muke yi. Domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza marida al-abdu aw safar kutiba lahu ma kana ya'maluhu sahihan muqima. Idan bawa yayi tafiya ko kuma yayi rashin lafiya, Allah zai rubuta masa irin ladan da yake rubuta masa yayin da yake mazaunin gida kuma mai cikakkiyar lafiya. Don haka muna ƙauna kan cewa irin ladan da Allah Maɗaukakin sarki yake ba ma bayinsa a cikin wannan wata na Ramadan yayin da suke yin sa tare da tsayar da jam'i da juma'a da tarawi, wanda alama ce daga cikin alamomin addini, da kuma haɗuwa a ɗakunan Allah domin karanta littafin Allah da darasinsa a tsakankani. Muna roƙa, muna fata Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu wannan lada. Kamar yadda a kowace shekara muke yin shimfiɗa wajen tafsirin Alƙur'ani da cewar shagaltuwa da Alƙur'ani tana daga cikin abin da Ramadan yake ɓanta da shi, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. To hakika wannan ya nuna sila ƙaƙƙarfa tsakanin watan Ramadan da kuma azumi da kuma Alƙur'ani. Don haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya kasance yana mudarasar Alkur'ani, wato yana muraja'ar abin da aka saukar gare shi tare da mala'ika Jibril a kowane dare daga cikin dararen watan Ramadan, wanda shine yasa magabata na ƙwarai da suka biyo baya suka mayar da watan Ramadan watan shagaltuwa da Alkur'ani ta hanyar tilawarsa da zurfin tunani a cikinsa da kuma shagaltuwa da karanta shi da karantar da shi da bincike a cikin ma'anoninsa, kamar yadda aka rawaito daga irin su Qatada bin Da'amat as-Sadusi al-Basri rahmatullahi alayh, irin su Imam Malik ibn Anas rahmatullahi alayh. A wannan shagaltuwa da Alkur'ani yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara da shi a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Tirmidhi ya ruwaito, kuma yana cikin Al'arba'un na al'imamun Nawawi, cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, ya zuwa ƙarshen hadisin. Mutane ba su taɓa haɗuwa ba a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah, suna mudarasarsa a tsakaninsu, face rahama ta sauka a gare su, mala'iku sun lulluɓe su, kuma nutsuwa wato sakina ta sauka a kansu, kuma Allah ya ambace su a wajen waɗanda suke tare da shi. Wanda kuma duk wato aikinsa ya sanya shi ya jinkiri, to nasabarsa ba za ta sanya shi ya gagga, ba za ta sanya shi ya tsere, wato ya rigaye ba. To sai dai mu wannan shekarar Allah ya kaddara cewar haɗuwar mu a cikin ɗakin Allah ta gagara muna a saboda yanayin wannan annoba, kuma haka masu bibiyar wannan karatu ba lallai ya zamanto suna bibiyarsa daga cikin ɗakin Allah ba. Sai dai muna ƙauna Allah Maɗaukakin Sarki, abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake bayarwa ga wato majalisi da ake karanta littafin Allah, da mu da muke yi ba a cikin masallaci ba, da wanda suke bibiyarsa daga gidajensu ta hanyar wayarsu ta telefon ko ta hanyar talabijin ko ta hanyar sauraro a rediyo. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu wannan alherin da yake sawa a cikin wato masu halartar majalisin Alkur'ani. Daga cikin manya-manyan alkhairin da koyaushe mukan janyo hankalin 'yan uwa shine wato mu rinka tawassuli da zamanmu a cikin irin wannan majalisi da roƙon Allah, saboda majalisi ne da mala'iku suke halartarsa, majalisin Alkur'ani, kamar yadda wannan hadisi ya nuna, wa haffatumul mala'ika, mala'iku su lulluɓe su. To su mala'iku halartarsu a waje da saukarsu a waje yana sanya kwaɗayin samun amsawar addu'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ji carar zakara ya roƙi falalar, ya roƙi Allah daga falalarsa, domin ya ga mala'ika ne. Alqadi Iyad ya ce an ce masa saboda ƙaunar cewa wannan mala'ikan da ya idan ya ji an ambaci Allah, saboda su mala'iku daga sun ji an ambaci Allah to sai gabaki ɗaya su mayar da hankalinsu wajen ambaton Allah, domin shine wazifarsu. To muna ƙauna cewa a cikin irin wannan majalisi shi ma duk da ba mu same shi a bisa kamalarsa ba, kan Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahamarsa da falalarsa ya ba mu abin da ba mu samu ba, kamar yadda take al'adarsa ta cikin karimcinsa da cewar ya san duk wanda daga cikin bayinsa wanda larura ce ta iyakance tsakaninsa da abin da yake so da abin da kuma yake ƙauna da abin da yake sa'ayi yake ƙoƙari ya yi, to Allah zai bashi wannan abin ko da aikinsa bai kai ba. Shi yasa ne ma ya sanya niyyar mumini tafi aikinsa, domin da niyyarsa ko da bai yi aikin ba, Allah Maɗaukakin Sarki cikin karimcinsa da falalarsa sai ya bashi wannan. To muna ƙauna kan cewa Allah jalla wa'ala ya ba mu wato wannan falala ta albarka da alherin da yake sauka a majalisin Alkur'ani. Mukan cewa mutane ko buƙata ce kake da ita yayin da kake halartar majalisi na tafsirin Alkur'ani, to ka rinka roƙon Allah tsakaninka da Allah, ba wanda ma ya sani, kan Allah ya biya maka buƙatarka a cikin irin wannan majalisi. Mala'iku za su ji addu'arka kuma za su ce amin a cikin addu'arka, saboda wuri ne da mala'iku suke halarta. To muna ƙauna duk da yake ba mu yi shi ba a cikin masallatai muke ba, kuma waɗanda suke nesa ba a cikin majalisin suke ba da gangar jikinsu, amma suna ciki da zuciyarsu da kunnuwansu yayin da suke sauraro. Kamar yadda ake ta maganar Virtual, wato a yi abu ba tare da an haɗu jiki da jiki ba. To muna ƙaunar kan cewar wannan haɗuwa wadda take ta gina ta, wato haɗuwar zuci, kan Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu wato albarkar haɗuwa a wajen karatu da karantar da littafin Allah mai tsarki, kuma Allah ya sanya mala'iku su kasance tare da mu, domin idan mun yi amin, idan mun yi addu'a su ce amin, Allah ya karɓi addu'ar mu. Musamman mu yawaita addu'a akan Allah ya yaye mana wannan annoba da wannan bala'i da ya sauka a cikin al'umma baki ɗaya, ga dukkan bayi da kuma ga dukkan garuruwa. Allah mai iko ne akan wannan, kuma muna fakewa da rahamarsa. Rahamar Allah tana sauka wajen karatun Alkur'ani. A wannan ko shakka babu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan aka karanta Alkur'ani, sauraro a gare shi, kuma ku yi kawai, ku yi wato ku nutsu ku yi kawai domin wato a jikanku, domin wato rahama Allah ta same ku. To don haka ɗaya daga cikin abin da za mu kira junanmu da shi yayin da muke halartar majalisai na tafsirin Alkur'ani, sawa'un wato majalisan da ya zamanto za a yi a waje killatacce, ko kuma waɗanda yake
kafofin yaɗa labarai a gidaddajinsu, shine mu rinka ƙaunar saukar rahamar Allah, da ita ce Allah Maɗaukakin Sarki yake yaye bala'i da ita. Rahamar Allah ita ce take kawo yayewar bala'i. Allah Ta'ala ya ce, walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin lalajju fi tughyanihim ya'mahun. Da mun ji kansu muka yaye musu abinda ke tare da su na cuta, da za su ci gaba a cikin ɗagawarsu suna kai komo. To kaga Allah ya yi ishara a cikin wannan cewa da mun ji kansu mun yaye musu abin da ke tare da su na wato cuta. Jin kan Allah shine sanadiyar yayewar abin da jama'a bani Adam suke ciki na cuta. Da haka muna ƙaunar Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanmu da rayar da sunnar karatun Alkur'ani da darasinsa da karanta shi da kuma ƙoƙarin da azama da niyya da ƙoƙarin yin aiki da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya a wannan albarka. Daga cikin sunayen Alkur'ani akwai rahma, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta shi, wa nazzalna alaykal qur'ana tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa dhikra lil muslimin. Allah ya ce mun saukar da littafi a gare ka mai bayyanawa ga dukkan komai, shiriya da rahama da kuma mai bishara ga musulmi. Saboda haka Allah ya sifanta shi da wannan suna na rahama. Don haka mu riƙe shi ƙamƙam. A ɗaya daga cikin kuma abin da alamar riƙe shi ɗin shine irin waɗannan majalisai na bayyana abubuwan da ya ƙunsa da kuma a karanta shi da yin tadabburi a cikinsa. Kuma kamar yadda koyaushe muke tunatarwa, lallai mu ƙoƙarin a lizimta, mu ƙoƙarin wato riƙe wurdi na Alkur'ani, musamman a cikin wannan wata, daidai gwargwadon abin da ya sawwaƙa. Mukan kawo labarun magabata na ƙwarai da suke yawan karatun Alkur'ani a wurdinsu, irin gwargwadon kowa, gwargwadon himmarsa, daga wanda yake sauka kullum da rana da kullum da daddare, sai wanda suke sauka sau uku a kowane, wato sauka ɗaya a kowane kwana uku, sai wanda suke sama da haka ko ƙasa da haka, kowa irin gwargwadon himmarsa. Amma al'adar musulmi ne cewa musamman cikin watan Ramadan ya zamanto suna da wurdi na Alkur'ani wanda za su rinka karanta shi, suna sauke shi, suna sake komawa suna karanta shi, suna sauke shi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo mana rahama a cikin wannan al'umma tamu. Kuma kamar yadda koyaushe muke faɗa, rahamar Allah ita ce za ta yaye mana wannan hali da muke ciki. Daga cikin abin da yake kawo rahamar Allah jalla wa'ala shine Wato tahqiqin tabbatar da da'a ga Allah da manzansa, mai ƙoƙarin tsare iyakokin Allah jalla wa'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ati'ullaha war rasula la'allakum turhamun. Ku yi da'a ga Allah da kuma manzo domin a ji kanku. Lizimtar kiyaye iyakokin Allah da ƙoƙarin binsa da bin manzansa sallallahu alaihi wasallam shine yana ɗaya daga cikin abin da yake saukar da rahama a gare mu. Kuma haka jin kan bayin Allah, nuna jin kai ga bayin Allah, wanda malamai sun yi ta bayani tun farkon saukar wannan annoba kan a yawaita ayyukan jin kai ga bayin Allah waɗanda suke cikin buƙata, a sadar musu da abin da zai share musu hawayensu, a nuna jin kai da tausayi a gare su, domin nuna jin kai da tausayi ga bayin Allah yana kawo jin kai da tausayin Allah ga bayinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa, Allah wanda yake saman al'arshi sai ya ji kanku. A duk wa'annan suna daga cikin wato sabubban rahama da muna roƙon dai Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanmu, ya yaye mana wannan annoba. To a bara tafsirinmu a cikin Ramadan ya tsaya mun tike a ƙarshen Suratul Anbiya. A bana kuma insha Allahu za mu tashi Suratul Hajj. Wannan sura sura ce da take daga cikin surorin da suke wato daga baya-baya a zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, gab da lokacin hijira. Shi ya sa ma a jerin gwanan surorin da suka sauka na Alkur'ani take da biyar a cikin jerin yadda surorin Alkur'ani suka sauka. Amma dai ana sa ta a cikin sura Makkiya, wato surar da aka saukar da ita a Makka, tare da cewa a cikin ayoyinta akwai ayoyi da dama waɗanda suke a Madina aka saukar da su, kamar ayoyin da suke magana akan hijira. Allah ya ce walladina hajaru fi sabilillahi thumma qutilu aw matu la yarzuqannahumullahu rizqan hasana wa inna Allaha lahuwa khairur raziqin. Wanda suka yi hijira a tafarkin Allah sannan aka kashe su ko suka mutu, to Allah zai azurta su ziki kyakkyawa. Kaga wannan tana maganar hijira, tana maganar za a yi kisa, wato kenan ya nuna cewar jihadi zai zo. To jihadi da hijira kuwa bayan ya tabbata ne ba a Makka ba, ya tabbata ne a Madina. Haka zalika ayar hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Wannan ayar kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari daga hadisin Abu Dhar, tana ba da kissar, kamar yadda za mu gani, tana ba da kissar mubaraza da ya faru ne tsakanin Sayyidina Ali radiyallahu anhu da Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu da kuma a Shaibata bin al-Harith ibn Abdul Muttalib, wanda suka yi mubaraza, suka yi fito na fito tare da mushrikai, wato su ne afwan ba Shaibata bin Ubaidata bin al-Harith suka yi mubaraza tare da Shaibata bin Rabi'a da Utbata bin Rabi'a da Alwalid ibn Utba, wanda suka kashe wato musulmi, su Sayyidina Ali suka kashe kafirai, suka kashe wannan kafirai da suka yi mubaraza da su. To kaga wannan tana ba da labarin yaƙin Badar ne. To abin da kuɗi ya sauka na Alkur'ani bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam madani ne ake ce masa. Saboda haka a surar kamar sauranta ne daga cikin surorin Alkur'ani da suka ƙunshi ayoyin Makka da ayoyin Madina. Saboda haka Makkiya ce madaniya, duk da yake mafiya yawan ayoyinta an saukar da su a Makka ne. Bal malaman tafsiri kamar inda su Imam al-Qurtubi da Sheikh islam Ibn Taymiyyah ma suka faɗa, suna cewa wannan sura wato al'amarinta mai ban mamaki ne. Ta ƙunshi surori Makkiya, ayoyi Makkiya, ta ƙunshi ayoyi madaniya, ta ƙunshi ayoyi safariya, a halin tafiya aka saukar da su, ta ƙunshi waɗansu ayoyin hadariya, a halin zaman gida. Akwai ayoyi nasikh wanda masu shafe hukuncin wanda suka gabata, akwai kuma ayoyi da aka shafe hukuncinsu.
Akwai ayoyi waɗanda aka saukar da su lokacin zafi, akwai ayoyi da aka saukar da su lokacin sanyi, saifi da shatawi. Saboda haka ta ƙunshi dukkan kusan wato anwa, nau'i daban-daban na irin surorin ayoyin da ake saukarwa. Shi yasa malaman tafsiri suka ce tana da wannan miza a cikin wato surorin Alkur'ani. An sanya mata wannan sura Suratul Hajj tun zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba sura ce wadda yake za a iya cewa ko kamar ijtihadin sahabbai ne ya bata wannan sunan ba, da za a ce ta shahara ne kawai tsakanin sahabbai da wannan suna, bal akwai hadisai da suke nuna kan cewar haka ake ambatanta tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kusan duk surorin Alkur'ani ma haka ake ambatansu yanda aka faɗe su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da waɗansu ayoyin, waɗansu surorin za ka ga alƙura sun sanya musu wani a al'adar suna tasmiya wanda yake ba lallai sunan da yake ya shahara daga cikin nusus na hadith ba. To daga cikin nassoshi da suke nuna haka ake kiranta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin Uqbata bin Amir wanda ya ce ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Afuddilat suratul Hajj bi sajdatain?" Qala: "Na'am, wa man lam yasjudhuma fala yaqra'aha." Yace ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulallah, yanzu an fifita suratul Hajj da samun sujada ta tilawa har guda biyu a cikinta?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: "Na'am, wanda kuma bai karanta waɗannan surori ayoyi na sujada ba to kada ya karanta, wanda bai yi sujada a cikinsu ba to kada ya karanta su." A wannan hadisin, duk da yake gaskiya hadisi ne wanda bai inganta ba, amma musamman abin da ya danganci janibin cewa wanda bai karanta su, wanda bai yi sujada a kansu, a bai yi sujadar ba kada ya karanta su. Amma ambatanta da suratul Hajj din a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana da shahid, yana da abin da zai masa shaida daga hadisin Amr bin al-As cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi sujada 15 na tilawar Alkur'ani a cikin Alkur'ani. Daga ciki ya ce: "Thalathatun minha fil mufassal." Mufassal shine daga Suratul Hujurat zuwa ƙarshen Alkur'ani. Ya ce guda mufassal su ne wato Annajim da Al'alaq. Ya ce wa sajdata wa fi suratul Hajj sajdatan, a cikin suratul Hajj kuma sujada biyu. To kaga an ambace ta a suratul Hajj. To wannan sai ya zamanto yayi shi ma wannan hadisin bai inganta ba, yana da amma ba mai rauni ne mai tsanani ba, tunda bayar ne waɗanda yake ba su shahara da riwaya ba, saboda haka suke da jahala, wato ba a san su ba. To hadisin wanda yake ba a san shi ba, bai shahara da adalci ba, kuma ba a san matsayinsa ba ta wajen hadda, malaman hadisi suna sa shi a cikin ɓangaren hadisi wanda yake mai rauni. To sai dai rauninsa ba mai tsanani ba ne, zai iya ƙarfafa wani hadisin mai kamar sa. To tunda an ambaci suratul Hajj a wannan hadisin, kuma an ambace ta a cikin hadisin Uqbah bin Amir wanda yake cikin Sunan Abi Dawud, duk hadisan guda biyu suna cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi. To wannan zai ƙarfafa wannan cewa dai wannan sura ta samu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ambace ta da wannan a gabansa. To sai me hikimar sanya mata wannan suna? Hikimar sanya mata wannan suna shine ambaton aikin hajji, ambaton ibadar aikin hajji a cikin wannan sura. A kusan rubu'i ɗaya aka yi akan ambaton aikin hajji, tun daga inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'a'is sujud." Da kuma ya ce: "Wa adhin fin nasi bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir." Ibrahim ka kuwa ga jama'a kan su zo su yi aikin hajji. To haka aka ambaci aikin hajji, sannan aka ambaci irin ayyukan ibadar aikin hajji din, musamman abin da ya danganci hadaya. Ayoyi da dama suka zo suka tsawaita bayanin aikin hadaya da kuma aikin da kuma rataya idi da Annabi Ibrahim a cikin aikin hajji.
Saboda su Quraysh suna tutiyar cewar a ai gashi ma suna ibadar da shine ya kawo ibadar aikin hajji. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo bayanin Annabi Ibrahim da yadda ya assasa aikin hajji tabbace akan tauhidi ne ma, har Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Duk wanda ya shirka da Allah kamar wanda ya sallamo ne daga sararin samaniya, sai tsuntsaye suka fauce shi ko kuma iska ta buga shi ya zuwa ga wani waje wanda yake mai nisa, wanda babu komai, babu tsira a cikinsa. To kaga a cikin bayanin aikin hajji da kuma bayanin tsaida addinin Allah wanda annabi ya samu tushe daga aikin Annabi Ibrahim, Allah ya shigar da bayanin barranta da bayyana shirkar da bayyana sharrin shirka. To wanda yake wannan a wato shine hikimar ambatan aikin hajji a cikin wannan sura da rataya shi da Annabi Ibrahim, don a kuɓutar da wato addinin Hanafiya, addinin Musulunci, da kuma ibadar hajjin da addinin Musulunci ya zo da shi daga shirkar masu yin shirka, da kuma a kuɓutar da Annabi Ibrahim daga bin wato tafarkinsu. To wannan shine hikimar sanya ma wannan sura suna su a wannan sura sunan Suratul Hajj, saboda abin da ta kunsa. Amma mawdu'inta a abubuwa ya kunsa daban-daban, duk da Sheikh Islam Ibn Taymiyya yana cewa mawdu'inta shine bayanin ayyuka waɗanda suke wajibai da mustahabbai a kowa gwargwadonsa, wato ga dukkan mutane, ba wai kawai ga muminai ba. Domin wajibi ga mushrikai shine su tsayar da tauhidi, su shiga addini. Wajibi ga ahlul kitab shine su inganta aƙida ingantacciya da annabawansu suka zo da ita, su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan tsarkake tauhidi. Wajibi ga muminai kuma shine su tsaye, bayan sun tsaye da tauhidi, su tsaye da da'ar Allah da barin sabo. To surar abin da ta kunsa kenan, shi yasa surar ta ƙunshi kira ga mutane a wuri har wajen guda uku. Ta buɗe da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, da kuma ya ayyuhan nas innama ana lakum nadhirun mubin, da kuma ya ayyuhan nas duriba mathalun fastami'u la. Kaga aya ta farko ta tabbatar da tauhidi, ta biyu ta tabbatar da kiran mutane kan su gaskata annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan aya ta uku ta zamanto kafa dalili ne akan tauhidi. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaba. Na'am. Sannan kuma ta ƙunshi kira ga muminai, wanda kamar inda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya nuna, wannan ayar ta biyun ƙarshe a cikin wannan sura ita ce kusan ta tattara maudu'in surar gaba ɗaya. Ita ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi ruku'u, ku yi sujada, ku bauta ma Ubangijinku, kuma ku aikata alkhairi. Wannan ya aikata alkhairi shine ya ƙunshi kusan, ya ce shine ya ƙunshi kusan gabaki ɗaya abin da surar ta kunsa, tunda alkhairi baya gushewa daga ya zamanto wajibi ko mustahabbi. Kuma wajibi kowa gwargwadon irinsa. Akwai wajibin wanda ba musulmi ba, akwai wajibin wanda yake musulmi, akwai wajibin wanda yake kitabi. To amma waɗansu malamai kuma sun bi surar a wato ɓangare-ɓangare don su fitar da abubuwan da ta kunsa, wanda yake yin wannan kamar yadda al'imam Ibn Ashur, Muhammad Tahir Ibn Ashur ya a cikin tafsirinsa a Tahrir wa Tanwir. Sai dai wannan uslubi ne wanda yake ba za a ce shine maudu'in surar gabaki ɗaya ba, sai dai abubuwan da surar ta kunsa, domin kusan kowace aya ko kowaɗanne ayoyi sun ƙunshi wani darasi. To bibiyar wannan kawai kamar faɗan ga abin da surar ta kunsa ne, amma ba za a ce shine maudu'inta na wato abin da za a ce shine abin da surar ta nufi ta karantar ba. Duk da yake shi maudu'in bayyana maudu'in suwar jihadi na malamai, babu nasi akan wannan. To kuma ai yana daga cikin abin da Allah ya umarni da shi na wato musulmi su zurfin tunani a cikin Alkur'ani. Ya ce afala ya tadabbaruna alkur'an, Shin ba za su yi zurfin tunani ba a cikin Alkur'ani? To yana daga cikin zurfin tunani a cikin Alkur'ani ka zauna wato ka ga irin hikimomi da ke ciki. Kamar ƙarshen rayuwar Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, yana cewa da a lokacin da ya mai da hankalinsa a ƙarshen rayuwarsa yana cikin kurkuku akan tafsirin Alkur'ani, ya ce da ya san abin da ya riska yanzu na irin fa'idodi da abubuwa taskoki da yake zaƙulo rayuwarsa ya kaɗaita da shi kenan. To kun san ku Sheikhul Islam yanda ya buga, ya buga da kowanne iri, ya buga da 'yan falsafa, ya buga da 'yan bida'a, ya buga da 'yan shi'a, ya buga sunan. Sannan kuma ya zo ya shiga cikin fiƙi kaɗai ya isa fatawoyi na dukkan masail. To amma daga baya ga abin da yake faɗa. To wannan yake nuna mana irin albarka ta Alkur'ani. Saboda haka faɗan mawdu'in suwar abu ne wanda yake ijtihadi da malamai sukan yi. A Sheikh Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya saka kabarinsa, yana da shi ma wannan ƙoƙari a cikin Raddul Azhan ɗinsa. Zai ƙoƙari a kowane tafsirin kowace sura zai ce ga abin da take karantarwa. Haka ma a cikin tafsirin a tarjamarsa da ya yi ta Alkur'ani da harshen Hausa. To wannan shine muqaddima, shine shimfiɗa akan wannan sura. An rama sai bismillah sai mu fara ko. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Haƙiƙa girgizar sa'ar alƙiyama girma. Yawma tarawnaha, da za ku ga a ranar da kuke ganinta, wato kuke ganin ita sa'ar ita wannan girgizar ɗin. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. A wannan rana da kuke ganinta, dukkan mai shayarwa, wato mai riƙe da ɗanta tana shayar da shi nono, tana ɗimauta, ta rafkana, amma arda'at, gabarin wanda ta shayar da shi ɗin. Wata za'u kullu zati hamlin hamlaha, dukkan mai ciki tana haife abin da ke cikinta. Wata nasa sukara, kuma kana ganin mutane, za ka ga mutane, za ka ga mutane sukara, suna masu maye, wato suna tangadi. Wa ma hum bi sukara, su kuwa ba masu maye ba ne na haƙiƙa, wanda mayen da ya taso musu daga shan abin da ke jirkita hankali. Walakin na azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ce mai tsanani, azabar Allah ce mai tsanani wato ta sauka. Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Akwai kira ne ga mutane dukkan jinsinsu. Duk da wannan tana ɗaya daga cikin abin da malamai suka ce wannan ayar Makkiya ce, saboda ayoyin Makka su ne galiban ake kiran mutane ana nufin mushrikai, don su ake zantawa da Alkur'ani. Amma sahih wannan kira ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma mutane ga baki ɗaya jinsinsu, da ahlul kitab da muminai da na zamanin da aka sauka da har Allah ya naɗa ƙasa, wanda duk za a karanta musu Alkur'ani sun shiga cikin wannan kira. Allah ya kira su. A cikin wannan kira da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, ya nuna Wato muhimmancin jinsin bani Adam, muhimmancin jinsin bani Adam, yanda suka kai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi sila, wato ya isar da saƙo ya zo. Wato Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙyala mutane haka sasakai ba. Allah bai ƙyala mutane sasakai ba, su je su bincike su gano me Allah yake so, me Allah baya so, su gano meye addinin Allah, su gano abin da yake menene dalilin zuwan sunan, su gano su wane ne su, su gano mecece makomarsu. Allah bai bar mutane su yi wannan tunanin ba, don ya san ba za su iya sani ba. To kuma Allah ya keɓance mutane da wannan mizar saboda a cikin halittar Allah su ne kaɗai Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu nauyin ɗaukan amanar Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce a ƙarshen Suratul Ahzab, samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilaha al insan. Mun bijirar da amana akan sammai da ƙasa da duwar wasu, ɗauki wannan amana suka ji tsoronta, mutum ya ɗauke ta. Shi al-insan shine jam'in sa, saboda ɗaukan amanar da ya yi tsakaninsa da Allah, Allah Maɗaukakin Sarki sai yanke, kamar yadda Ibn Abi Zaid yake faɗa, wa azara lahu ala alsinatir rusulihi, ya yanke masa hanzari manzanninsa. Shine dalilin da Allah yake khitabi ga ɗan adam. Kuma a cikin wannan akwai nuna mana kan cewar akwai abin da yake duk irin binciken ɗan adam, duk irin zurfin tunaninsa, duk irin tafiye-tafiyensa, bincikensa da lissafinsa da aune-aunensa, akwai abin da yake ba yadda za a iya samo shi in ba Allah ne ya sanar da shi ba. Kamar shi ne irin wannan ɗin wanda Allah yake gaya mutane. Idan da ba dan Allah ya aiko manzanni ba, babu yadda za a yi mu san ɗan adam, ka san meye hakikaninka. Shi yasa in kana so ka san wannan, wato larurar samun wannan khitabi na Allah ga mutane, in kana so ka gane ka fahimci larurar wannan, to sai ka karanta ko ka ji irin handan bandan a cikin duhu da malaman da 'yan falsafa suke yi. Ka ga yanda wato suke lalibe a duhu, kuma ba inda za su kai, saboda abu ne wanda yake ba ka taɓa sani ba sai idan Allah ne ya sanar da kai. To wannan ya nuna mana wannan. Don haka waɗanda suke ganin kan cewa ɗan adam yanzu ya kai ya gano wato abin da ke cikin sararin samaniya, ya kai ya harba kumbo har ya yi tafiya cikin taurari, har ya je zuwa ga a planet kamar Mars, yanzu ma sun ce za su je Mercury, ya je wata da sauransu. Ɗan adam masu jaye ma akan sama bayan sun gama da ƙasa, yanzu sama ma suke yi. Suna ganin ta yaya za a ce ɗan adam da ya iliminsa ya kai wannan, a ce wai dole yana buƙatar koyarwar wani addini. To shi yasa sai su ce ɗan adam a farkon wato rayuwarsa a camfi, da camfi shine ya daƙilar da shi. Daga baya addini ya zo ya 'yantar da shi daga camfi. To daga baya kuma science ya zo ya 'yantar da shi daga addini. Wato da science, wato kamar ɗan adam ci gaba yake, wato ci gabansa ya kai ya zuwa ya gano kan cewa addini ƙarya ne, wato baya buƙatar addini, ya 'yantu daga addini. To idan da science zai 'yantar da ɗan adam daga buƙatuwa ya zuwa ga addini, to science ya amsa masa irin tambayoyin da ba zai samu ansa ba sai a cikin wahayi. Kamar wannan ayar da ta zo da cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. To ba abin wannan shine zai sanya ma ɗan adam wato ya tawalu'u. Idan kuka kula yanzu abin da ya zo ya faru na saukar wannan annoba, wadda a hakikatan ta nuna a wato kasawa da gajiyawa da wulakantar ɗan adam, da cewar in ma ana tsammanin ɗan adam da iliminsa da fasaharsa ya kai ga cewa ya yi saiɗara a ƙasa, kuma yanzu ma ƙoƙari yake ya yi saiɗara a duniya, kaga wannan ya zamanto ƙaryarsa ta bayyana. Ƙaryarsa ta bayyana. Yanzu gashi ɗan adam gabaki ɗaya ya durƙushe.
Ya durƙushe. Ga jiragen nan yanzu nan in ka gani suka turo aka nuno kwanaki a BBC, ga jiragen British Airways nan birjik birjik duk suna ajiye, ba mai motsi, ba mai tashi. Yau din a shiga nan a shiga can a cikin duniya ana jin kan cewa a kamar yadda Allah ta'ala yake cewa hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha. Mutanen duniya suna tsammanin sun riga sun gama samun iko akan ƙasar. To yanzu gashi sai Allah ya nuna mana. To da wannan shine zai sanya ma dan adam ya tawalu, ya san kan cewa da science ɗinsa da iliminsa shi mabukaci ne, mabukaci ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutane ku fakirai ne, mabukata ne zuwa ga Allah. To wannan shine hikimar wato da Allah ya yi khitabi da ya ayyuhan nas, don mu san matsayin mu mutane da cewa mun ɗauki amana ne, shi yasa Allah ya ba mu wannan. Kuma wannan ya ƙunshi wato tausasawar Allah da rahamarsa da jin kansa. Allah da ya ba mu iskar da za mu sha, amma kuma a ce Allah Maɗaukakin sarki bai ba mu abin da zai tsira, wato iskar da za mu sha da za ta tsirar da mu daga mu mutu ta hanyar makura ba. To kuma amma Allah bai ba mu abin da yake zai sanya mu mu samu tsira daga a ba, wannan bai dace da rahamarsa ba. Allah ya ce ku ji tsoron Ubangijinku. Attaqwa shine wato ku nemi Ubangijinku, wato ku nemi abin da zai kare ku daga gare shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'ar sa yakan ce wa a'udhu bika minka, Allah ina neman tsari da kai daga gare ka, saboda Allah abin tsoro ne. In Allah ya yi danka to dankarsa mai tsanani ce. Ka duba ka gani wannan hali da ake ciki na annoban nan, in ba Allah ba babu mai kwaranye wannan. Duk dabarun da za ka ga in ka toshe wannan sai ga wancan tabarki, in ka toshe wannan sai ga wancan tabarki. To Allah abin tsoro ne. So shi yasa sai Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Bai ce ku ji tsoron Allah ba, sai ce ku ji tsoron Ubangijinku. Da sifantu da sifa guda biyu, sifar halitta da sifar kula da halitta. Sifar halitta da sifar kula da halitta. Sifar halitta ta nuna buwayarsa, cewa shi ne mabuwayi, shi ya halicce ku, tunda ku shi ya halicce ku shine yake da ikon ya karar da ku. Kuma wanda yake da wannan dole ya cancanta ku ji tsoronsa. Kuma shi ne mai kula da ku, shi ne mai tasarrufi a kanku, mai kawo muku rahamominsa. Da haka kuwa wanda yake da wannan sifar shi ya cancanta wato ku ji tsoronsa, domin yanda yake da ikon tasarrufi a cikinku, a gare ku, a cikinku, to shine zai juya sha'aninku inda ya so. Da haka kuwa dole ne ya cancanta ku ji tsoronsa. To sai ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Wannan jumla a matsayin to me yasa za ku ji tsoron Allah? Abin da yasa za ku ji tsoron Ubangijin shine girgizar ranar girgizar sa'ar alkiyama. Girgizar alkiyama al'amari ne mai girma. Wato dan saboda wannan ya kamata ku ji tsoron Allah. Domin me? Saboda me ya zama ku ji tsoron Allah? Domin a lokacin da ake wannan girgizar, to lokacin za a yi muku sakamako. Lokacin za a yi muku sakamako akan ɗa'ar ku ko saɓawar ku. To kun ga kuwa ke wannan tashin hankali, to a lokacin ne kuma za a yi sakamako. Kun ga ya kamata ku ji shayin. Shine girgiza, girgizar ƙasa. A girgiza ita ce ƙasa tana kuna ganin irin in aka nuno girgizar ƙasa ɗin nan, ka ga gini yana rawa, ƙasa tana ita ƙasa, ka ga ta dare a cikinta. Tafiya ka ga shikenan ta faɗa cikin rami. Kamar yadda za ka ga jirgi yana a to wannan shine girgizar ƙasa. To ya ce akwai girgizar sa'a, wato girgizar ƙasar da za ta faru lokacin sa'a, wato A lokacin sa'ar alkiyama, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a waɗansu ayoyin. Saboda girgizar ƙasa ta da tada hankali, amma ba wai ita ce kaɗai abin da za a yi ranar sashen alkiyama ba. Ambatan wani abubuwan da za su zo ce shay'un azim, abu ne wanda yake mai girma. Alkur'ani cikin abubuwan da bayanin su ya zo da sifa mai tsawo a cikin Alkur'ani, irin na wannan girgiza na tashin alkiyama din, wanda daga ciki har da girgizar ƙasa, daga ciki akwai darewar sama, amma yadda ita ta canza ta koma kamar narkakkiyar azurfa. Takunul jibalu kalmuhul, yawma takunu sama'u kalmuhul wa takunu jibalu kal'ihin. Duwatsu su zamanto kamar niƙaƙƙe, kamar wato auduga wadda aka kaɗe ta, kaɗaɗɗiyar auduga. Wannan suna daga cikin abubuwan da Alkur'ani ya faɗa. To shi yasa waɗansu malamai suka ce zalzalata sa'a, girgizar sa'ar alkiyama, wato abin da ake nufi shine girgizar da za a yi razaninta, shine ma'anar zalzala ɗin, razaninta al'amari ne mai girma. Wato ba irin girgizar ƙasar da ka saba gani ne wadda za a yi mata kiyasi a Richter scale. Kasan kowace suna faɗa su ce 7.6, 8 da ɗigo kaza, babu Richter ɗin a lokacin wanda zai auna, ballantana a sani. To wannan girgizar ƙasar wato girgiza ce wadda take mai al'amari ne mai girma. Sannan kuma firgici da razani na ranar alkiyama al'amari ne mai girma, don babu kamar sa. Saboda haka duk ma'anonin biyu ayar ta ƙunshi ma'anarsu. To sannan Allah ya yi bayanin yaya wannan razani da firgici yake, ya ce yau mata raunaha. Afwan, an kira, an ce as-sa'a, zalzalata sa'a. As-sa'a wato sunan yanka ne na tashin alkiyama da Alkur'ani shi ya bata wannan suna. Yana daga cikin sunaye da Alkur'ani ya yanka ya sa masa'ar alkiyama. Ana ce mata yawmal qiyama, kuma ana ce mata as-sa'a. Daga kaji an ce as-sa'a, wato ana asalin ma'anarta shine lokaci, wato lokaci sananne, lokaci ne sananne wanda ba wanda ya san shi sai Allah. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki sanya mata ɗaya daga cikin waɗannan sunaye. Ya ce a ranar da kuke ganinta, ku waɗanda, wato duk ku waɗanda za ku ji wannan labarin, a ranar da kuke ganinta, sai aka kawo shi da sigar mudari'i domin kai istihdarin wannan, wato ka suranta abin da zai faru. Yanar da kuke ganinta, tadhalu kullu murdi'a, ga sifarta, wato dukkan mai riƙe da ɗanta tana shayar da shi, ba wai mai shayarwa ba wanda yake tana da ɗanta wataƙila ta bar shi a gida, a'a, tana riƙe da ɗanta tana shayar da shi. Iyakar wato ɗamfaruwa da riƙo da abin da kake so kenan ko uwa da tausayi yayin da take riƙe da ɗanta tana shayar da shi, abin da zai sa ta wurgar da shi, ta ma manta da shi, ta ɗimauta gabarinsa, to ka san al'amari ne mai girma. To shi ya sa Allah sai ya sifanta, sai bayanin wannan tashin hankali da halin mai shayarwa, domin abin da zai sa uwa mai shayarwa ta yadda ɗanta da take shayar da shi, ta yi gaba, ta yi ta kanta, ta san ba ruwanta ma da ɗan nata, ta ɗimauta kamar ma bata taɓa kasancewa tare da ɗa ba. Ka duba mace mai shayarwa, kasancewa wannan al'amari ne girman nasa ya girma. Wata za'u kullu zati hamlin hamlaha, dukkan mai kirki an aka kira ta zatu haml, ba a ce alhamil ba. Na haka usulubin Alkur'ani yake, wa ulatul ahmal, ma'abuta ciki, haka ake faɗa. La shine larabci sahihi, ba ka ce duk da yake zaka je ana faɗa a cikin littafin fikihu a alhamil ana faɗan su. To amma dai a Alkur'ani yawanci uslubin Alkur'ani haka ke zuwa, zatu hamlin da ulatul ahmal. Su zubar da cikinsu, ka ga mai ciki tana zubar da cikinta, kuma ka ga mutane suna cikin maye, alhali ba maye, alhali kuwa ba a cikin maye suke ba, don ba giya suka sha ba, sai dai azabar Allah ce mai tsanani. Wato azaba Allah mai tsanani ita ce sanya su suka yi haka. Wannan yake nuna mana cewa firgici da razani bayan yana tasiri a zuci, Hatta a biology ɗin jikin mutum ma yana tasiri, tunda abin da zai sa mai ciki ta zubar da cikinta saboda razani, wannan ya nuna kan cewa tashin hankali da tsoro yana tasiri akan biology ɗin ɗabi'ar jikin ɗan adam. Shi yasa wata ran Sayyidina Umar da yama wata mai ciki tsawa sai ta yi ɓari, sai Sayyidina Ali ya hukunci cewa sai ya biya diya, sai ya biya diyar da ya ce masa Sayyidina Ali ya hukunci. To tsoro yana sa irin wannan. To tsoron tashin alkiyama shi haka yake. To wannan tsoron, wannan zalzalata sa'a din, girgizar sa'ar alkiyama, a nan duniya ce ko bayan tashin alkiyama ne? Jumhurin malaman tafsiri sun ce a nan duniya ne, kafin a wato a nan duniya ne lokacin tashin alkiyama. Saboda an ce ɗaya daga cikin dalilan shine tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mai shayarwa tana riƙe da yaro tana shayar da shi. Ai a lahira mace ba ta tashi tana shayar da ɗanta ba, sai dai a nan duniya, sai dai a nan duniya. To wato abubuwa ne da za su faru gab da tashin alkiyama. Shi yasa a hadisin at-Tabarani aka nuna kan cewar akwai bayin Allah da Allah ya musu rangwame ba za su ga wannan ba, su ne wanda suke cikin kabari da kuma ashuhada. Ashuhada duk ba za su ga wannan ba, duk da suna raye a wajen Allah, amma ba za su ga wannan ba, sai wanda suke aka yi tashin alkiyama a kansu. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, wannan bayan tashin alkiyama ne, saboda hadisai da suka daga ciki akwai hadisin Bukhari na Imran ibn al-Husayn da wataran suna cikin tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, sahabbai suka zo, sun san cewa abu ne muhimmi. Ya ce ranar alkiyama Allah zai ce ma Annabi Adam, ya Adam, kwashi rabon wuta ka bata. Sai Annabi Adam ya ce nawa ne? Ya ce daga kowane mutum 1000 daga cikin zuriyarka ka kwashi mutum 999. Sai sahabbai hankalinsu ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a wannan lokacin shine lokacin da dukkan mai ciki za ta zubar da cikinta, kuma masu yara su yi furfura saboda razani. To sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wane ne wanda zai zamanto wannan ɗayan a cikin 1000 daga cikinmu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu 999 ɗin nan daga Yajuju wa Majuju ne, ɗaya kuma daga cikinku. Sai sannan sai ya ce ni ina ƙaunar Allah, ina ƙauna daga Allah za ku zamanto ku ne rubu'in 'yan aljanna. Sai sahabbai suka yi kabbara. Sai ce ina ƙauna za ku zamanto ku ne thuluthin 'yan aljanna. Sai suka sake yin kabbara. Sannan ya ce ina tsoro, ina ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki ku zamanto ku ne rabin 'yan aljanna. Sai suka yi kabbara. Sannan ya ce ku wato a sauran, a dangane da sauran al'ummomi kamar farin gashi ne ɗan ƙanƙani a jikin wato sa wanda yake baƙiƙirin, wato cewa al'ummomi da yawa sun fi al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawa. To babu bisa wannan ƙauli guda biyu a haƙiƙa wato ba saɓani ba ne, bal kowannensu haka ne. Akwai tashin hankali, akwai zalzala ranar alkiyama a nan duniya, akwai firgici da razani da tashin hankali na ranar alkiyama bayan an tashi daga cikin kabari kafin a yi hisabi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma tarjufur rajifa tatba'uha radifa qulubu yaquluna a inna lamarduduna fil hafira. Kaga wannan bayan tashin alkiyama ne, ranar da za a hura a cikin ƙaho, hurawa ta farko, sannan ta biyu tana binta. A wannan rana zukata suna tsorace, idanunsu suna ɗimauce, sun juya, irin bakin ya juya sai fari kawai saboda tsoro idan ya buɗe. Ya ƙuluna a inna lamarduduna fil hafira, yanzu mu an dawo da mu ne a bayan ƙasa. Kaga kenan tashin alkiyama ne, an dawo an tashi bayan an tashi ne. Idan shine arradifa din, hurin da za a yi wanda yake kowa kuma za a dawo da mutane ransu. To in aka tashi A ɗimauce za a tashi da ganin waɗannan ahwal ɗin na tashin alƙiyama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu aminci daga razani da firgici na ranar alƙiyama, domin akwai waɗanda suke cikin wannan aminci. La yahzunuhumul faza'ul akbar, wato razani mafi girma ba zai sanya su baƙin ciki ba. Allah ya sanya mu a cikin waɗannan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.